Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. To yau kamar yadda muka ce za mu yi magana, ko mu ce ƙarƙarewa za mu yi a kan irin dabarun da 'yan mata su ringa yi don mu'amalar samari, kuma da dalilan da suka sa ta samu jinkiri da bata samu ta yi aure a kan lokaci ba. Za mu ɗan ba da shawarwari, daga nan kuma yau in Allah ya yarda za mu ƙarƙare wannan fannin. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, tattaunawar ta yau ana yin ta ne akan 'yan mata da suka ɗan kwana biyu ba su yi aure ba. Ba 'yan mata ba ne a zahiri, tunda ba shirin yau ba na 'yan mata muka sa su ba. Da yawansu idan an faɗa za ki ji an ce ai sai dai uwan mata. Ya yi mana duk wacce ta shekara 40, 35 za ki ji ita kanta in ta san rayuwa ta fara janye jikinta daga wasu abubuwan na 'yan mata.
Lalle kam.
Sai dai idan kuma shekarun ba su yi mata rana ba. Amma ta fara zama matured kuma wacce wasu abubuwan za ta san ba layinta ba ne. Inda yanzu ba za ki ga wannan mai wannan shekarun ba, Anty Lami, ai ta ce za ta saka wani takalmi mai tudu ko za ta tafi wai gidan fati ko wani abu ba, in dai ba gaddama kuma shekarun suka yi.